Kuma ka samu bagidaje fiye da jaki irin ɗan Shi'a babu. Ka san duk duniya babu dabba bagidajiyar dabba irin jaki. Shekara 30 in kana tare da shi fa, kullum ya tafi kiwo sai ka je ka dawo da shi. In ba haka ba ya tafi kenan. Bai san hanya ba ne saboda kidahumanci, bai san magariba ta yi ba ne saboda duhun kai, yana ganin kuma alaka ta kare tsakanin kai da shi ne. Jaki kenan. Da kowane yare in aka ce jaki, kowane yare ka duba, balidi ake nufi, mara fasaha, mara kan gado. To dan Shi'a ya fi kowa irin wannan. Sai ka ce mishi to yanzu professor ne muka haɗu da shi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna zaune a gaban masallacin, ya ce mini ina jin Turanci, na ce ba laifi. Professor ne, scientist, masani a jami'ar Tehran. Muka zauna muna hira da shi, sai ya fara maganganu dangane da kabarin Abubakar, yana tare da kabarin Annabi, ko kunya ba sa ji. Wai yanzu kana ganin waɗannan najasa da ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka ganin wajabcin musulmi su yi kukan kura su cire? Sai na ce wace najasa? Waɗannan da ake cewa Abubakar da Umar. Na ce kalla wa hasha. Ba ya jin Larabci, dole sai da na juya na sake faɗi da Turanci. To sai magana ta ci gaba na magana. Sai na ce yanzu kaga kai professor ne a science, ni ma scientist ne, baka ganin irin mu scientist ya kamata mu shigo cikin wannan rikici da ake dubunnan shekaru mu sulhunta? Ya ce kamar yaya? Na ce mu ɗauki wannan rikicin mu aje shi a baya, sai mu ci gaba da ya za mu haɗa kan musulmi a kan musulunci, tun da dai rikici ya riga ya faru. Yanzu da ni da kai akwai hanyar da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da duk wanda ya goyi bayan mu, mu cire Abubakar daga khalifanci mu ɗora Aliyu. Sai ya ce ba zai yiwu ba. Na ce to in haka ne, tunda mu scientist ne, an riga an koya mana scientific theories da sauransu, me ya hana ba za mu yi amfani da waɗannan ilmomi mu manta da abin da ya gabata ba, mu yi abin da ya dace a yanzu? Sai ce ina, ai musulunci ba zai yiwu ba in dai an yarda da khalifancin Abubakar. Na ce to ai matsalar yanzu khalifancin ya ƙare, ya riga ya wuce. Sai ce ai ba zai yiwu ba. Sai na ce to shikenan, ni ma na yadda, yaya za mu yanzu mu gyara al'amarin? Sai ce dole a ci gaba da yakar Abubakar. Na ce to ai gashi ya mutu. Ya ce to a ci gaba da zagin shi. Na ce to zagin shi zai harzuka wani da ya yarda da shi, wanda wannan in ya harzuku fada zai faru tsakanin mu da shi a matsayin mu na musulmi. Baka ganin nazariyar da kake tsoratar da ni cewa kafirai za su zo su ci mu saboda muna fada tsakanin mu, haka za ta yarda? Sai ce a'a, ai ba zai yiwu ba ne kawai sai ana zagin Abubakar. To ka duba ba gidaje jaki professor, in ba shi a ba ya za a yi the whole professor wanda ya fi kowa karatu amma ya kasa fahimtar wannan? Shine da uwarka da ubanka ne suka yi fada tun kana ƙarami, har ta kai ga ita ta daba mishi wuka sai da aka yi mai dinki, shi kuma ya ɗauko muciya ya kwaɗa mata, gashi nan har wani kulu ya fito mata. Ba yadda za a yi yanzu a canza ko a gyara wannan abu, ya riga ya shiga kundin tarihi a gidan haya, mutanen anguwa sun sani, yan jakan magori, yan ƙwaryar ƙira, duk sun ɗaura hoto, kowa ya ji labari. Ka gaya min yanzu ya za a yi ka hana 'yan jakan magori daga yaɗa wannan labarin tunda an riga an yi shekaru 40 da ta wuce? Ka dawo da duniya baya ka canza wannan, zai yiwu? To yanzu me ya kamata ɗan adam ya yi kenan? Sai ya ce wannan uba nashi ya rasu, dole ne kawai ya ci gaba da zagin shi, shine kawai maganin matsalar? Ko kuwa ci gaba da haifar da fitina ne tsakanin shi da ƙannan shi kuma waɗanda suke jin zafin yana zagin ubansu? Jama'a kun fahimta? Saboda haka waɗannan mutane gidadawa ne jama'a, ba su da kan gado, ba su da fasaha akan abubuwa, amma khususiya darajoji na musamman dai sun tabbata. Kai ko da babu wata aya a duniya ko wani hadisi da ya ishara daraja Abubakar, wannan aya kawai ta isa. Me yasa duk wani sadauki bai yadda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a kashe su ba? Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To gashi nan ya lissafa waɗannan darajoji, daga ciki ya kawo al'iman, cewa Abubakar yana da daraja, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ko? Sannan asin sun zama sa'o'in juna a wajen shekaru, Sannan sai ainihin addafin suna kwance a wuri ɗaya an rufe su, sallallahu alaihi wa sallam. Sannan shi sahibu sirr rasulillah ne, annabi yana sirranta mishi. Ku dubi auren Hafsa ma al'amari wanda yake adi. Auren Hafsa, Hafsa tana zawarci, ba wanda annabi ya amince da shi sai wa? Sai Abubakar. Ya ce idan Hafsa ta gama ta kaba zan aure ta, amma wannan dan kai abokina ne, you are so much so special da zan iya gaya ma wannan, ka riƙe a wurinka. A wannan halin Umar bai san an yi wannan sirrin ba, ya zo ya samu Abubakar ya nemi shi tallan ta Hafsa in ta gama ta kaba zan baka. Sai Abubakar ya shiru, bai ce to ba, bai ce a'a ba. Sai Umar ya fushi, da zan zo ne maka magana yata kuma ka rasa bani ansa ko da ka ce a'a baka so. Amma saboda yana riƙe da wancan sirri, kada ya ce to ai kuma gaskiya annabi ya yi mini magana yana son ta, kar kuma ya ce a to ai shikenan yanzu abin da za a yi ka bari idan baya in ya haƙura to na shigo. Abubakar ya bayyana daga ƙarshe dalilin da ya sa ya shiru kenan lokacin da magana ta bayyana. To kafin wannan sirri, sirri mafi girma, lokacin da Allah ya fara mai wahayi bai buɗe wa kowa sirrin ba a mazaje, abokai, dattawa, sai Abubakar. Suna zaune ya ce in na ce maka Allah ya aiko ni, ni dan aiken shi ne, za ka yadda? Ya ce ai na yadda. Me yasa bai amince zai gaya wa kowa ba a cikin garin Makka? To Abubakar yana daga cikin ainihin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya amince musu. To ga waɗannan.